A hakikanin gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske da jin bayanan Profesa Ibrahim Makari, babban limamin masallacin Juma'a na ƙasa, yadda ya nuna tausayawar shi ga waɗannan yara ƙanana wanda gwamnatin tarayya ta kama ta garkame ta riƙe su kwana da kwanaki, watanni a kan zanga-zangar da suka gabatar. Wannan ya nuna zalunci ne ƙwarai da gaske, tare da shirun da al'ummar ƙasa ta yi, amma tare da haka wannan profesa ya hito ya yi magana. Kuma wannan yana ƙara nuna zaluncin gwamnatin ƙasar nan, a ce ƙananan yara a ta kowace fuska a tsari, a tsari, a tsari babu yadda za a yi a ce a yi musu hukunci irin yadda za a yi ma baligan mutane masu shekaru. Duk da ainihin jami'in tsaro na ƙasa ya fito yana cewa faɗuwan da suka yi siyasa ce, wace ce, wane ne da makamantan haka. Kullum idan za a nuna ainihin zalunci, to babu wata magana da za a hito da ita idan wani abu ya faru na kunci akan al'ummar ƙasa a yi magana, sai 'yan barandan gwamnati sun hito sun kare dan zalunci. Saboda haka ina jinjina ƙwarai da gaske, ina mai ba da goyon baya ga wannan profesa da ya hito ya magana, babban malami, Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma 'yan ƙasa sai mu lura da zaluncin ita wannan gwamnatin. Bai isa ba ga irin kunci da ake ta'aza masa na harajoji da ɗebe tallafe-tallafe wanda aka yi tun daga tallafin aikin haji, ainihin abin gannan man fetur da dai makamantansu. To sannan kuma an hana 'yan ƙasa su hito su nemi 'yancinsu. Waɗannan ƙananan yara zalunci ne. Sannan abu na gaba, muna jiran kingin malamai su hito mu ji su kuma abin da za su faɗa akan abin da wannan babban shehin malami ya fito ya yi magana. Sannan duniya na kallon ainihin wannan ƙasa da wannan mulki da ake tahiyar da shi na baƙin zalunci don biya ma wasu ƙasashe buƙatunsu akan wannan. Sannan kuma mu saurari abin da zai biyo baya. Allah yana nan fa madakata, inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji fa yana nan madakata, duk wanda zai yi zaluncin da za yi yayi, Allah na nan na jiran shi. Wasunku sun shuɗe, tarihohi ya ambace su, an darkake su, wasunsu sun lalace da ransu, suna kashi a ba haya, ana tura su a cikin kekuna ba ƙawahu ba bakuna. To ku saurari kuma abin da zai biyo baya akan wannan. Saboda haka profesa, Allah shi ƙara kare mana kai, Allah shi ƙara yawaita mana.